Za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Nihayatul Alam. Wannan shine darasi na 50 a yau 15 ga watan Nuwamba, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 52 ko 52, 15 ga watan Nuwamba, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana miladiya 2024, wanda muke karantawa a wannan masallaci namu na Markazu Iqra a nan Kwanar Dawaki, Zaria Road. Idan ban manta ba, wannan littafi da yake mana magana akan alamomin tashin alkiyama ƙanana da manya, muna cikin ƙanana, kuma yau za mu tashi cikin shafi na 168, wato alama ta 120 da ta 121. Alama ta 100, malam sai sa la taqumu sa'atu, la taqumu sa'a, alƙiyama ba za ta tsaya ba hatta yudrasul islam, har sai an goge musulunci, har sai musulunci ya zamanto babu shi, ya koɗe, an gusar da shi. Sannan alama ta 100, raf'u Qur'an, za a ɗauke alƙur'ani min al-masahib was sudur, daga cikin takardu da kuma ƙiraza. Wato za a wayi gari kwata-kwata babu alƙur'ani. In ka buɗe dukkan mushaf ɗin nan, duk ƙur'anan nan na littattafai, in ka duba takardu sai dai ka ga empty, ba ko aya ɗaya. Wanda ba wanda ya iya haddace Fatiha, kowa ya manta abin da ya haddace. Ba za a samu mutum ɗaya ba wanda ya iya koda aya ɗaya a duniya gabaki ɗaya. To wannan ita ma alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Malam ya ce min alamati qurbi qiyamis sa'a, yana daga cikin alamomin kusantowar tashin alkiyama, an yandarisal islam, musulunci ya ɗauke, wa tanmahi ta'alimuhu wa mazahiruhu, gabaki ɗaya koyarwar musulunci ta tafi, wa mazahiruhu, gabaki ɗaya ayyukan musulunci na sallah da duk a daina, ba a sallah, ba a azumi, ba a hajji, ba a zakka, bi sababil fitan, saboda fitinu da za su taru, wal jahl, da jahilci. Fala yabqa fi nasi siyamun, sai zamanto babu wani azumi a cikin mutane, ba mai yin azumi, wala sala, ba mai yin sallah, wa yurfa'ul qur'an, kuma za a ɗage alqur'ani min sudurin nas, daga kirazan mutane, zamanto ba wanda ya iya ko had aya ɗaya. Fala yabqa fil ardi minhu aya, gabaki ɗaya a ban ƙasa babu ko da aya ɗaya. Wa yushi'ul jahlu fi nas, jahilci ya yaɗu a cikin mutane. Hatta ya ƙulu shaykhul khabir wal ajus, har sai an samu tsofaffi manya wayanda suka shekara 80 zuwa sama, su ma abin da suke cewa a darakna aba ana ala hazil kalma, mu mun riski kawai iyayenmu suna faɗa wannan kalmar, la ilaha illallah, la babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, fa nahnu naqulu ha, mu ma muke faɗa. Wannan dattijan ciki ne, su kawai abin da suka riska su ma wajen iyayensu la ilaha illallah. Da haka ba su iya sallah ba, ba su iya azumi ba, ba su iya komai ba, ba abin da suka sani, amma dai sun san la ilaha illallah suna faɗatta. An Huzaifa radiyallahu anhu, an karɓo daga Huzaifa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce yudrasul islam, za a goge musulunci, zai koɗe, kama yudrasu washu thawbi, kamar yadda zanen tufafi yake koɗewa. Idan aka samu yadi wanda aka yi zane, in yawan wanki da yawan sawa, to sai koɗe, kaga zanen gabaki ɗaya ya fita. Ado da aka yi mar di ya goge, ya koɗe.
To haka musulunci zai goge, haka musulunci zai koɗe. Shine yadrusul islam kama yudrasu washiyu thawbi. Kamar yadda dai in ka sa tufa, ka sa ta gaba, ka sa yau, ka sa gobe, ka wanke, ka cuɗa, za ka ga in ta koɗe zanenta duk ya fita. To haka musulunci zai koɗe, shi ma ta'alim ɗinsa gabaki ɗaya zai fita. Sai ce hatta la yudra ma siyamun, ha lokacin ba a san ma menene azumi ba, wala salatun, ba a san me sallah ba, wala nusukun, ba a san me aikin haji ba, wala sadaka, ba a san mecece sadaka ba. Wa yusra ala kitabillahi fi lailatin, sannan a ɗage littafin Allah a dare ɗaya. Mutane in suka tashi bacci kawai kowa ya farka an ɗauke littafin Ƙur'ani, ba wanda ya iya ko alhamdulillah ko Bismillahir rahmanir rahim, ba wanda zai iya karantawa. Fala yabqa fil ardi minhu aya, a gabaki ɗaya ban ƙasa sai zamanto babu ko aya ɗaya. Wa tabqa tawa'ifun minan nas, sai zamanto akwai wasu jama'u na mutane. Ashaykhul khabir, akwai tsoho babba, wal ajuz, da tsoho, yaquluna, suna cewa adarakna aba'ana ala hadhihi kalma, mun riski iyayenmu suna faɗa wannan kalmar la ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, fa nahanu naquluha, mu ma muna faɗarta. Walamma haddatha Huzaifa radiyallahu anhu bi hadha alhadith, yayin da Huzaifatul Yamani ya ba da labari wannan hadisin, ta'ajjaban nasu haulahu, mutanen da suke zagaye suke jin hadisi sai suka yi al'ajabi, har yanzu abin zai kai ga haka, a ce musulunci babu komai, komai ya ƙare, har abin zai kai ga haka. Mutane suka yi ta al'ajabi, har za a wayi gari babu wani abu na musulunci. Faƙala Silatu bin Zufar arrawi anhu, Sila ibn Zufar wanda ya ruwaito hadisin daga Huzaifa, sai shi ya bugi ƙirji ya ce ya Huzaifa, ya kai Huzaifa, fama tughni anhum la ilaha illallah, me kuma la ilaha illallah su za ta amfanar musu da shi? Wa hum la yadruna ma siyamun, ba su san meye azumi ba, wala sala, ba su san meye sallah ba, wala sadaqa, ba su san meye sadaka ba, wala nusuk, ba su san meye aikin haji ba. Fa'arada anhu Huzaifa, Huzaifa dai ya ɗauke mishi kai, bai ba shi amsa ba, bai kula shi ba. Faraddaha alaihi thalathan, sadda Silatu bin Zufar ya maimaita Huzaifatul Yamani wannan tambayar har sau uku, yana ya Huzaifa, fama tughni anhum la ilaha illallah. Shi Sila yana gani to me la ilaha illallah dan sun faɗa za ta amfane su? Mutanen da ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa zakka, ba su san wata hajji ba, ba su san komai ba a musulunci, kawai abin da suke cewa la ilaha illallah, to me faɗan la ilaha illallah za ta amfanar da su? Faƙala, sai Huzaifa ya ce ya su, thumma aqbala alaihi fi thalitha. Kullu zalika ya'ridu an Huzaifa, duk wannan tambayar da Huzaifa ya mar yana kauda mishi kai, da Sila kai yawa Huzaifa, Huzaifa yana kauda kai. Thumma aqbala alaihi fi thalitha, da ya ga ya matsa har tambaya ta uku ta zo, to sai fuskanto shi, Huzaifa ya kalle shi, faƙala ya ce ya Sila, ya kai Sila, tunjihim minan nar, za ta tserar da su daga wuta. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Imam Al-Albani ya ingantar da shi, ya inganta shi. Malamai sun yi ta magana a kansa. Magana mafi sauƙi shine akan shi shine su mutanen babu ma wani koyarwar musulunci a cikinsu, shi yasa sun tashi ne ba su san ana sallah ba a musulunci, ba su san ana azumi ba a musulunci, ba su san ana zakka ba a musulunci. Kawai abin da suka sani a musulunci la ilaha illallah. To wannan kalmar shahada ɗin sai ta tserar da su daga wuta, tserar da su daga wuta. Wannan baya nufin cewa ba su shiga wuta ba ko su, amma dai ba za su dawwama a cikin wuta ba. Shi yasa wasu malamai suke ganin cewa shin wanda da wannan hadisin ne masu cewa da hadisan da suke cewa wanda baya yake baya sallah ko yake ƙetaren sallah Ba kafiri ne ba da zai dawwama a wuta. Suna kafa dalili da wannan cewa yana daga cikin masu saɓo, in Allah madaukakin sarki ya so ya gafarta mashi, in Allah madaukakin sarki ya so ya sa shi wuta ya fito da shi, amma ba zai dawwamar da shi a cikin wuta ba. Amma da yawa daga cikin malamai sun ba da cewa su waɗannan uzurin da suke da shi ai ba kamar yanzu ba. Yanzu kamar yanzu mutum kawai ya daina sallah, ya daina azumi, bayan ga sallah ga azumi ga karatu, ai kaga ba za ka bashi uzuri ba ka ce ai shi ma la ilaha illallah sa tunjihi minan nar, za ta tserar da shi daga wuta. A su uzur, babban uzurin su an tashi ne ba a sani ba. Ko yanzu ana maganar mutanen da suke can wani island, yanzu a iya samu a duniyan nan akwai mutanen da ba su san ma akwai wasu mutane a duniya ba. Ko kwanakin nan baya kaɗan an gano wani garin da yake ba su da alaƙa da duniya ga baki ɗaya. To yanzu ma haka maganan nan za ka iya yiwuwa akwai wajen da ba su da alaƙa da duniya, ba su san akwai wani musulunci ba, ba su san akwai wani kiristanci ba, ba su san akwai wani development ba, ƙasashen duniya, Afirka, Asiya, China, Europe, duk ba su sani ba. Kawai suna rayuwarsu ne natural yadda suka taso, suna kiwonsu, suna nomansu, suna abubuwansu, suna yawo, ba su da wata sutura ta ɗinka irin wannan, ba su da wani abin hawa, ba su da lantarki, ba su da komai. To sai malamai suka ce irin wannan aka same su, to za a musu hukunci da mutanen jahiliya. Mun san kuwa mutanen jahiliya an yi saɓani a kansu da yawa. Zance mafi inganci shine Allah madaukakin sarki zai jarraba su in sun je lahira, ya ba su umarni ya ga za su bi. In suka bi umarni shikenan sai a shigar da su aljanna, in suka ƙi shike a shigar da su wuta. Za a ba su zaɓi, Allah zai gwada su, zai musu taklif a wannan lokacin. To su ma wannan hukuncin su a wannan lokacin babu sallah, babu azumi, babu zakka, babu duk wani mazahir na musulunci. Kaga kenan wannan abun ba yanzu ba kenan, tunda yanzu gashi musulunci yana kan ganiyarsa, yana ma yaɗuwa, koyarwarsa tana ko'ina. Malam sai fassara mace yudrasu da ya faɗa, ay yazulu wa yumahha fala yabqa minhu shay, zai gushe, zai goge, ba abin da zai saura a cikin musulunci. Wala ma tazulu min bainin nas sha'airuhu zahira, abin da ake nufi a tsakanin mutane duk wannan ibadun da ake yi za su gushe, sallah, azumi, zakka, duk zai gude. Da ya ce washiyu thaubi, kamar yadda zanen tufa, ai naqshu, wannan zanen da ake yi, wa zukharif, da kuma ado, allati tursamu ala thaubi, wanda ake zanawa a tufafi, fatazulu ma kasaratil isti'mal wal ghusl, wadda take tafiya in aka yawaita ai amfani da tufar, aka yawaita wanke ta. Yusra alal qur'an ay yurfa al qur'an min sudur wal masahib, da ya ce yusra alal qur'an, za a dage alqur'ani da dare, ay yurfa, za a dage shi min sudur, daga kirzinan mutane wanda suka haddace. Ka tashi ko Bismillahir rahmanir rahim ba a iya ba, barantana a karanta ma fatiha. Wal masahib, kuma a duba duk wannan qur'anan masu na takardu wanda aka rubuta su a jikin takarda, a tashi a ga kawai empty ne, babu komai a ciki. Lima yahmiluhu nas wala yatlunahu, dangane da yadda mutane suka yi sakaci da alqur'ani, ba sa karanta shi, wala yata'abbaduna bihi, ba sa ibada da alqur'ani. Wa hadhihi alamatu lam tazhar, malam ya ce wannan alama bata bayyana ba ba'd, har yanzu. Faddinul Islami fi maddin, yanzu addinin musulunci yana daɗa yaɗuwa, wantisharin da bazuwa, walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Alama ta 122 ya ce jaishun yaghshul bait, wata rundunar mayaƙa da za ta yaƙi Ka'aba, yukhsafu bi awwalihi wa akhirihi, a halakar da su, a yi musu khasaf, a yi musu girgizar ƙasa, ƙasa ta tsage su wufta a rufe su tun farkonsu, tun daga farkonsu har ƙarshen su. Runduna za ta fito ta yi nufin za ta je ta rushe Ka'aba, ta yi kace-kace da ita. Akhbara Nabi sallallahu alaihi wasallam anna jaishan, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari za a samu wata tawaga ta mayaƙa, sayaghzul baitil haram, za su zo domin yaƙar ɗakin Allah mai alfarma, ita ce Ka'aba. Yutlabu rajulan min Quraishin, suna neman wani mutum daga cikin Quraishawa, liwaqi'atin bihi, liwaqi'a bihi, domin su afka mashi su kashe shi. Wa huwa al-mahdi, shine mahdi wanda ya je laɓe ya ɓoye a Ka'aba, ya yi garkuwa da Ka'aba. Fa yukhsafu Allahu azza wa jalla bi jami'il jaysh, Allah madaukakin sarki sai ya halakar da dukkan rundunar bi awwalihi wa akhirihi, tun daga farkon sa har ƙarshen su. Wal jayshu min ummatin nabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma wannan rundunar daga cikin rundunar al'umman manzo ne sallallahu alaihi wa sallam. Wa yub'athuna ala niyyatihim, sai a tashe su akan niyoyinsu. Wannan jaishin da za a turo ba wai Yahudawa ne ko Kiristoci ko mene ne, a daga cikin musulmi ne azzalimai makiya, a tsayar da kalmar Allah yayin da Mahadi ya zo ya tsayar da shari'a, ya tsayar da hudud, ya tsayar da menene, to shine za su tashi su yaƙe shi har ya je da mutanensa su laɓe a cikin Ka'aba, ya su niyyar za su je ma su kashe shi su rushe Ka'aba. Ko a shekarun baya can waɗanda suka je suka kai wa Ka'aba farmaki 'yan Tatar, kaga ai musulmi ne daga wasu daga ciki. Ya ce fa an Ubaidillahi bin Qibtiyya, an karɓo daga Ubaidillahi ɗan gidan Qibtiyya, ƙala ya ce dakhala al-Haris bin Abi Rabi'a, Haris ibn Rabi'a ya shigo, wa Abdullahi bin Safwan da Abdullahi bin Safwan, wa ana Ubaidillah ibn Qibtiyya ya ce da ni, wa ana ma'ahuma ala Ummu Salma, muka shiga tare da su a wajen Ummu Salma matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha. Da shi wannan Haris ibn Rabi'a da Abdullahi bin Safwan da shi Ubaidillah bin Qibtiyya suka shiga wajen Ummul Mu'minina Ummu Salama. Fa sa'alaha anil jayshi allazi yukhsafu bihi, suka tambaye ta, mun ji wani labari an faɗa akwai wata rundunar mayaƙa da za ta zo ta yaƙi Ka'aba, za a halakar da ita, kin ji labarin su waye? Wannan wa zalika fi ayyamu Abdullahi bin Zubair, wannan a lokacin Abdullahi bin Zubair ne. Lamma kana fi harbihi ma al-Hajjaj bin Yusuf, domin ya kasance kasan Abdullahi bin Zubair ya yaƙi tare da Hajjaj bin Yusuf. Mun san dai hadisar da ta faru wanda ta bayu aka kashe Hussein ibn Ali ibn Abi Talib a nan Iraq, a wani waje da ake cewa Karbala, wato Karbun wa Bala, da aka kashe shi. Bayan an kashe, kaga ai Abdullahi bin Zubair shi ma ya yi ƙarfi, shine gwamnan Makka, ya ƙi biyayya a wannan lokacin. To shi ma aka turo Hajjaju ya zo ya yaƙe shi tunda Makka ta yi bore. Shi kuma Abdullahi bin Zubair, kuma mun san Abdullahi bin Zubair, Abdullahi ɗan gidan Zubair bin al-Awwam, ɗan gidan Safiya ce. Babarsa goggo ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗan gidan Zubair bin Awwam, wanda ɗaya daga cikin wanda aka yi wa bushara, mutum 10 da aka wa bushara da aljanna, wanda shi ma a wannan a yaƙi tare da tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali aka kashe Zubair bin al-Awwam. Har manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa tsananin uquba fawailu da wuta ta tabbata ga waɗanda suka kashe Ibn Safiya, shine Zubair bin al-Awwam, kuma shine mutumin na farko da ya fara harbi da baka fi sabilillah. Da darajojin Zubair bin al-Awwam in ka karanta tsaron da yawa manzo sallallahu alaihi wasallam da abubuwa da yayi. To Abdullahi bin Zubair shi ma yayi tawaye, ganin Hussein yayi tawaye an kashe shi, su mishi kisan gilla, kisan da rundunar yaƙi ta tunkari mutanen da ba su fi 10 ba. To shi ma an zo an taho Madina, an yaƙe shi a Madina. To lokacin da aka yaƙe shi a Madina har ya je shi ma ya ɓuya a Ka'aba.
To shi Haris bin Rabi'a da Safwan suna ganin ko wannan hadisin da manzon Allah ya faɗa shine ake nufi, bayanin da manzon Allah ya yi. To kuma ai su rundunar da suka taho ba a halakar da su ba, shi yasa sai malamai suka ce, sai Ummu Salafa ta ce ai wannan rundunar za a halakar da su, su kuma rundunar su Hajjaji sun kashe ma Abdullahi bin Zubair din. To shine suke tambaye shi, wa kana Ibnu Zubair mutahassinan bil baitil harami bi Makka. Abdullahi bin Zubair a lokacin yayi kariya da ɗakin Allah a Makka. Faqalat, sai Ummu Salama ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya'udhu a'idhun bil baiti, mai fakewa zai je ya fake ya nemi kariya da ɗakin Allah mai alfarma, ita ce Ka'aba. Fa yub'athu ilaihi ba'thun, sai a tura mishi, sarkin sai ya tura mishi masu neman shi wanda za su je su kashe shi. Fa idza kanu bi baida'an min al-ardi, har sai sun kasance sun zo wani fili a cikin sahara wanda babu wata bishiya, babu wani abu, fili fetal, khusifa bihim, sai kawai a yi khasifi da su, a halakar da su, ƙasa ta buɗe su faffa su afka, a yi girgizan ƙasa da su kawai a kife su. A ruwayan Muslim ta ce ba wanda za a bari sai dai wanda ya zo sharit, wanda ya gudo daga ahalinsa ya taho, mutum ɗaya biyu za a bari don su faɗi, don su yi bayanin ai jaishin nan da ya taho duk a daidai kaza ƙasa ta buɗe sun rifke a gabanmu ya rufe su kaɗai Allah ya bari wanda zai yi bayani ya ba da labarinsu. Ummu Salama ta ce da manzo Allah ya faɗi haka, fa qultu, sai na ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kaifa biman kana karihan, ai akwai wanda shi karih ne, bai so ba aka taho da su, aka taho da shi, bawa ne ko mai ƙaramin ƙarfi ne, sarki ya tilasta shi ya taho yaƙin, to gashi an halakar da shi har da su. Qala yukhsafu bihi ma'ahum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace tare da shi za a halakar da su. Walakinahu yub'athu yawmal qiyamati ala niyyatihi, sai dai ranar tashin alkiyama za a tashe shi akan niyyarsa. Wa fi riwayatin anna nabi sallallahu alaihi wasallam, a wata riwayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zakara al-jaysh, ya ambaci wata rundina allazi yukhsafu bihim, wanda za a halakar da su. Fa qalat Ummu Salama la'alla fihim mukrah, Ummu Salama ta ce watakila a cikin su akwai wanda aka tilasta. Qala innahum yub'athuna ala ni, akwai wanda aka tilasta. Manzo Allah ya ce su din za a tashe su akan niyoyinsu. Malam ya ce amma ba'thuhum ala niyyatihim, amma tashin su da muka ce akan niyoyinsu, fali anna fihi al-mukrah, a cikin su akwai wanda aka tilasta, wa minhu al-mutabi, akwai wanda dan bi ne, abinda aka ce mishi shi zai yi, wa minhu sahibu suq, a wanda wani dan kasuwa ne ya ga rundunar mutane, shi kuma daman sahara ake tafiya, kawai shigo cikin su a matsayinsa zai je ya amfani da damar su je gari yayi kasuwancin shi. Amma dukkan su wannan da yan ba ruwanmu, da wanda aka tilasta, da wanda shi ba so yake ba, da wanda kuma shi dan kallo ne, da wanda ya taho kasuwanci ya raɓe don su ba shi kan 'yan fashi su tare shi, tunda ya ga runduna da makamai ba yanda 'yan fashi ya shigo cikinsu, da an zo su su tafi sha'aninsu na yaƙi su ya shige kasuwarsa, duk da irin waɗannan da suka biyo. To amma duk za a halaka su ga baki ɗaya. Malam ya ce wa sababu ihlaqil jami, sababin a halaka ga baki ɗaya, li shu'um suhbatal ashrar, saboda shu'umancin mutum ya rinka abuta da ashararai. In dai kai mutanen banza kake zama da su, ‘yan ganye kake zama da su, ‘yan luwaɗi kake zama da su, mazinata kake zama da su, ‘yan ƙwaya kake zama da su, ‘yan karta kake zama da su, to duk bala'in da ya zo Allah bai cire ka, tare da su za a yi, za a halakar da kai, saboda shi'umancin ashararai. Li'annal bala ya ummu bi hukumul musahaba, domin shi bala'i in ya zo Yana gamewa duk wanda ya abuta da masu bala'in wanda suka jawo shi in bala'i ya zo. Shi yasa ai wajen ma da aka ce za ka zauna ka yi hira da abokai, ya kamata ka zaɓi mutanen kirki. Domin zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai. Abokin ɓarawo, Hausa suka ce ɓarawo ne. Yasa manzo Allah ya ce la tusahib illa mu'minan, kada ka sake kai abota sai mumini, sai mutumin kirki. Duk wanda ka san asharari ne, ba Allah da ma'aiki a tare da shi, to ka sake ya zama abokinka, sai dai a rinka hai hai, salamu alaikum wa alaikum salam. Amma ka zauna ku yi hira da shi, ku ci abinci da shi, to wannan haramun kake aikatawa. Ba kai ba mutumin banza. Kana so ka zama na lafiya, to ka samu mutanen kirki su zama su ne abokan hirarka, su a nan ne majalisar ku. Wa yuhasabu kullu wahidin minhum yawm alqiyamati bihasabi qasdihi wa niyyatihi. Yace ranar tashin alkiyama kowane ɗayan su za a mishi sakamako ne gwargwadon niyyarsa da nufinsa. Yace wa fil hadisi, a wannan hadisin za mu gani tahzirun min suhbatil ashrar. Manzo Allah ya tsoratar abokantar ashararai. Duk wanda ka san asharari ne, to kada ka abokan shi, wa murafaqatihim, da kuma rakiyarsu. Fa innahu yadullu ala anna man kassara sawada qaumin fil ma'siya. Wannan yake nuna duk wanda ya nuna ya yawaita mutanen da suke sabo, ka shiga cikin su, ai ga a ganku masu sabo suna da yawa. To wannan yawaita su ɗin da za ka yi kana cikin su muhtaran, kuma kai ka zaɓa ba tilasta ta aka yi ba, annal uqubata tulzimuhu ma'ahum, to duk uqubar da za a musu da zunufin da za a ba su, kai ma za ta lazimce ka. Majalisa ne ka san kawai ta 'yan iska ce, ta shaye-shaye ce, ko ta zagin mutane ne kawai, kuma ka je ka zauna ka yawaita su, ake ganin su ga su can da yawa, to duk uqubar da ta zo har da kai za ta saba, ba wanda zai ce ban da kai. Duk uqubar da ta zo har da kai za ta shafa, duk bala'in da ya zo har da kai zai shafa, ba wanda zai ɗaga ma ƙafa, ba wanda zai kore ka. Wal hadisi yadullu ala anna Allah yukhsafu bihim qabla an yasilu ila al-Ka'aba. Hadisi kuma yake nuna Allah zai halakar da su kafin su kai Ka'aba. Wa min siyaqin ruwayat, yana cikin jerin siyaƙin ruwayoyi, yufhamu, ana fahimta, anna hazal jaysh, za a fahimci cewa wannan rundunar alladhi yaghzu albayt, wanda za su yaƙi ɗakin Allah, li'a'izin bil baiti, domin wanda ya je ya nemi kariya da ɗakin Allah, huwa Mahadi Muhammad bin Abdullah, shine Mahadi wanda sunansa Muhammad bin Abdullah. Fa yahmihi Allahu azza wa jalla, sai Allah ya kare shi, wa yakhsifu bi hadha al-jaysh karamatan lahu, kuma ya halakar da wannan rundunar saboda karamar shi Mahadi din wanda yake Muhammad bin Abdullah. An Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah shi yarda da ita, qalat, tace abisa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi manamihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci sai wata harka, imma dai wasu suka ce aka ga ya ɓata rai, ko kuma aka ga hannuwansa suna motsi jikinsa, ko aka ga yayi wani motsi da bai saba yi ba, yana bacci ya girgiza kuma yana cikin bacci. Faƙulna, sai Aisha ta ce, sai muka ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sana'at shay'an fi manamika, kana bacci kayi wani abu, mun ga ka girgiza, mun ga gabbanka ya girgiza, lam takun taf'aluhu, kuma ba san kana wannan ban kana bacci. Faqala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa da Nana Aisha, al'ajabu, abin al'ajabi, anna nasan min ummati, wai mutane ne daga cikin al'ummata wanda suka ce musulmi ne, mabiyana ne, ya ummuna hadal bait, za su nufi wannan ɗakin na Ka'aba, li rajulun min Quraish, domin su kaiwa su kashe wani mutum daga Qurayshawa, qalla ja'a bil bait, ya riga ya fake da ɗakin.
Hatta idza kanu bil baida'a khusifa bihim, har sai sun zamanto sun je waje sahara, wani fili tsakanin Makka da Madina, sai kawai a musu girgizar ƙasa ga baki ɗansa, sai a halakar da su. Faƙulna, sai muka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna tariqa qad tajma'u an-nas, to hanya fa tana haɗa mutane, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda hanya ne zai haɗa ku, baka yi niyyar tafiya da shi ba, amma hanya ta haɗa ku, musamman hanya irin da ake karafka a taru mutane in za a tafi daji ne ba hanya, sai an samu mutum ɗaya wanda shi yake kallon taurari ya ce in muka yi nan gari kaza, tsakanin bishiya kaza da bishiya kaza, tsakanin tauraruwa kaza da tauraruwa kaza, nan ne hanyar gari kaza. Idan ka zo ka iske wani dutse to ka maida shi hagunka, in ka iske dutse mai alama kaza ka maida shi damarka. Haka dai da ake tafiya a je garuruka. To kaga ashe mutum wannan tafiyar da mutum kawai ba zai tsari kansa ba ya ce zai tafi, sai ya samu irin mutanen da a cikinsu akwai wanda suka san hanya sun tafi, sai ya shiga cikinsu kawai sai a rangada a tafi. To shine na Aisha take cewa ya Rasulullah, innan tariqa tajma'un nas, hanya tana hada mutane. Faqala na'am, manzo Allah ya ce i fihimul mustabsir wal majbur, a cikin su akwai wanda shi ya san me yake, ya san inda za a ya bi su, akwai wanda aka tilasta, wa ibn sabil, akwai dan tafarki, hanya ce kawai. Yahlikuna mahlakan wahidan, amma duk za a halaka su halaka guda ɗaya. Allah ya ce dukkan su, da wanda ya sani inda za a yaƙi ya fito zai je ya yaƙin, da wanda aka tilasta ya fito ya fito, da wanda kasuwanci hanya ce ta haɗa su, duk gabaki ɗinsu za mu a musu irin halaka guda ɗaya. Wa yasduruna masadira shatta, amma dukkansu za a tashe su tashi daban-daban, kowa da nisarsa, kowa da irin sun fito, kowa da irin niyyarsa da ya fito. Ya ba'athuhumullahu azza wa jalla ala niyyatihim, Allah madaukakin sarki zai tashi kowa akan niyyarsa. Wa fi riwayatin qalat, a wata ruwaya tace, Nana Aisha tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaghzu jayshul Ka'aba, wani rundunar yaƙi za ta yaƙi Ka'aba. Fa idza kanu bi baida'a min al-ard, yayin da suka kasance a wani fili na Sahara, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, sai a halakar da farkon su har zuwa ƙarshen su. Qalat, sai ta ce, qultu, sai na ce, ya Rasulullah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, ta yaya za a halakar da su duka gabaki ɗaya tun daga farko har ƙarshe? Wa fihim aswaquhum, a cikinsu akwai 'yan kasuwansu wanda su kasuwanci suka fito, wa man laysa minhum, da wanda ma baya tare da su. Qala yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, ya ce eh za a halakar da farkon su da ƙarshen su, wa yub'athuna ala niyyatihim, kuma za a tashe su akan niyyarsu. Wa sayati al-kalamu anil mahdi wal ahdath al-waqi'a ma'ahu, ya ce da sanna a gaba za mu zo da labarin mahadin nan da ya dan furta mana shi a nan da kuma abin da zai faru. Kaga shi ma wannan yake nuna mana, wannan hadisin yana nuna mana cewa daga ƙarshe wasu musulmai za su yi niyyar halaka, niyyar yaƙar Ka'aba. Kuma Ubangiji maɗaukakin sarki zai maganin su, shine zai harko a halakar da su. Kuma wannan yake nuna cewa, kamar yadda na faɗa, hadisin yana nuna mana cewa uquba idan ta zo ba ta taƙaituwa a masu aikin aikata ta, tana game duk wanda ma yake yi, duk wanda ya shiga, sai dai in an zo an tashi to kowa da niyyarsa za a tashe shi. Wannan shine yake nuna mana me ba a cewa ai harkar addini, ba a cewa ai mutuwar yawa kaka ce. Mutane ko a kasuwa kaga mutane sun dukufa wajen algush, to ka zare kansu daga cikinsu, domin in bala'in ɗebewa albarka ta zo har da kai, in tsinuwa Allah ta zo har da kai. In ka ga mutane sun zauna ba abin da suke sai saɓan Allah, to ka ƙauracewa wajen. So ake a ce mutum ya abokanci mutanen kirki. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ta buga misali cewa wanda yake zama da mutanen kirki kamar mai zama da mai turare ne. In dai mutumin kirki kake majalisa kake zauna da shi, kamar kai ne ka zo mai sai da turare.
In ya ɗan san ma turaren sa ka tafi ka shafa, za ka ji daɗi. In ma bai san ma ba, kana zaune ƙanshi dai yana tashi, kana jin daɗi. Ya ce zama ko da mutanen banza zama ne da mai ziga-zigi wanda yake ƙira yake ƙura wuta. In bai huro wutar ba ta ƙona ka, to zama ma kawai haka warin ƙarfe yana gasuwa da ƙauri ɗin nan zai dame ka. Kaga misali mutanen kirki, in ba ka yi aikin da abin da suke yi ma ba kai kwaikwaya, to zama da su suna yi zai sa ka ɗan samu moriyar zaman. Shi ko mai saɓo in bai ƙona ka ba kamar mai ƙirewa, to ba ka yi aikin irin nashi ba, zaman ma kawai wannan zai cutar da kai da warin. Wato ba a ɓari a kwashe daidai, kai ma sai an san ma wani abu. Shi yasa babu wani amini naka sai mutumin kirki. Ba wata majalisa ta zama sai majalisar mutanen kirki wanda za su taimaka maka ba Allah. Shi yasa ai kaga mutumin da ya kashe mutane 99 ɗin nan yake neman fatawa ya zai tuba. Wani malami ya ce, wani mai bauta ba malami ba, ya ce mishi ai ba tuba, 99 ya haɗa da shi na 100. Sannan kuma da ya zo wani ya ce ai za ka tuba amma ka fita daga garin da kake. Saboda garinka ba za su taimaka ma ba, tunda garin 'yan fashi ne, garin maƙetata ne, ba za ka iya daina in zama da azzalumai za ka yi zalunci irinsu. Da ka fita ka je wajen gari kaza bayan Allah ne na ƙwarai, to sai ka bautata Allah ka lafiya. Abinda ake nufi zama da mutanen kirki, zama da mutanen da za ta tunanin ba da Allah. Amma zama da 'yan duniya bala'i yake sakawa. Ka zauna da mutane kullun su ya za a yi kuɗi, wane ya samu kuɗi, wane ya ɓata kwata, kai wane ya tso sabuwar mota, kaga wani yadi da ya fito, kaga wani takalmi, kai wata waya tab ijam, kaga wani menene, kaga wani agogo, kaga kullun su. To wallahi ba wani Allah da zaka kai ma kawai son duniya ne zaka kasance a gabanka. Son duniya. Amma in kana zama da bayan Allah na gari wanda ba duniya ce a gabansu ba, kullum rayuwar nan fa sai an yi taka tsantsan. Duk abin da kake gani ɗin nan akwai lahira, za fa a mana hisabi, an yi kaza, an yi kaza. To wannan sai rinka ƙara ma imani. Wasu abubuwan ma baka san ana yi ba saboda ka zauna a mutanen kirki. Amma ka zauna mutanen banza kullum kai ai wani ya sa ya aka ai kaza da kaza yayi, ai wani wata cuwa-cuwa da ya buga, kai ai wani wani dil da yayi, to sai kaga kana sha'awa. To matsalar kai ko baka yi ba, wannan sha'awar da kake hukuncinka ne su fa. Domin sha'awar saɓo da san saɓo da mai saɓo ya burge ka, shi ma wannan daidai kake da su, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai mutumin da yake zaune ba da misalin mutane biyu, ya ga mutanen kirki, mai kuɗin da yake sadaka, ya riƙe kyauta, mai wumi ne ne ne, amma ya ce ina ma ni ma yayi sha'awarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hum sawa, daidai suke. Mutumin da ya ga mutanen banza masu son duniya, masu son cuta, azzalumai, yake sha'awarsu, kai amin, shi ma hum sawa, su ma daidai suke. Kawai ka zo ka ga yanzu ka lura kawai azzalumai ne suke burge ka. Kai ma kana ta Allah Allah, kai ya caɓa haka aka yi kai. To wannan abin da yasa dole ma amma hukuncinsa, domin kai ma in ka samu chance hakan za ka yi. Duk wanda ka je an ce ai su wane da suka buga wata deal sun samo miliyan 2, ka ci kai sun hai la ilaha illallah tab ija lalle wani a. To wannan yake nuna da da kai da kai za a yi. Amma da aka ce ai da suka yi wani deal, to Allah raba mu da haram, kuɗin haram ai haramun ne kai. To wannan yake nuna cewa baka so. To shi yasa lokacin da mutum zai abokanci abokai, to ya san suwaye za su kusantar da shi da Allah, suwaye za su nisantar da shi da Allah. Sai nemi waɗanda za su kusantar da shi da Allah, wanda in ya kuskure za su man nasiha, wani abin da kai kaza ba daidai ba ne ba, ba 'yan amshin shata ba. To in kai wannan sai Allah madaukakin sarki ya taimake ka. Ina ganin mu ma za mu tsaya a nan, in muka zo juma'a mai zuwa insha Allah sai mu tashi a alama ta 123, tarkul Hajj li baitillahi haram, daina zuwa aikin haji da za a yi a ƙarshen zamani.
Abinda muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu da taimakonsa. Allah kawo mana ɗauki a ƙasanmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya iya mana da iyawarsa. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe mana dukkan wannan bala'i da wannan musiba da wannan tsadar rayuwa ɗin. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sauwaƙe mana. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana mafita. Allah ya ba mu shugabanni na gari masu ƙaunanmu, masu taimako, wanda za su fitar da mu daga dukkan matsalolin da muke ciki. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka mana goma ta arziki. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi a duniya da lahira. Ubangiji maɗaukakin sarki, duk abin da zai zama alkhairi a rayuwarmu, Allah ka tabbatar mana da shi. Duk abin da zai zama sharri a rayuwarmu, Allah ka raba mu da shi. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu da musulmai gabaki ɗaya. Allah ka haskaka kabarinsu. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka raba mu da sharrin duniya, ka raba mu da fitinar duniya, ka raba mu da dukkan wani bala'i, ka haɗa mu da dukkan wani alkhairi, ka tsare mu da dukkan wani sharri. Allah ka kare mu daga sharrin mahassada da maƙiya da masu duba da bokaye da masu sihiri. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.